أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau, yammacin Alhamis, 18 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratun Nisa'i. A jiya mun kwana akan aya ta 162 a cikin wannan sura. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 163 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora da muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kamar yadda muke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين، كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Wannan ayar tana alaƙa da wancan ayan da muka karanta a can baya da Allah Maɗaukakin sarki ce, Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar musu da littafi daga sama. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iri al'amura na kunya wanda bani Isra'ila suka aikata kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu raddi su ɗin, su Ahlul kitabi. Allah ya ce, Inna auhayna ilaika, lalle mu mun yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun aiko ka a matsayin manzonmu. Kama auhayna, kamar yadda muka yi wahayi ila Nuhin zuwa ga Annabi Nuhu, wan nabiyina da annabawan da suka taho min ba'dihi a bayan shi Annabi Nuhu. Wato a nan abin da Allah madaukakin sarki yake musu raddi shine, tunda ku Yahudawa kun ce kun yi imani da annabta daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Musa, nan ne kuka dakatar da imanin. Ko kuma wato Nasara kuka ce kun yi imani da annabta daga Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Da kuke cewa Annabi Musa alaihi salam, su Yahuda suka ce Annabi Musa littafi at-Taura a dunkule aka saukar masa da shi gaba ɗaya, Da haka inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma da gaske annabin Allah ne, wai da sai a saukar masa da Alƙur'ani gaba ɗaya a jumlatin lokaci ɗaya. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato duk annabawan da aka musu wahayi in banda Annabi Musa alaihi salam babu wani annabin da aka saukar masa littafi dunkulalle guda ɗaya. Duk sauran annabawan yadda aka rinƙa wa annabi wahayi daga lokaci zuwa lokaci, aya ɗaya ɗaya, sura ɗaya ɗaya har zuwa Alƙur'ani ya kammala, to sauran annabawa su ma haka nan. Annabi Musa ne kaɗai aka saukar masa littafin At-Taura, dunkulallen littafi. To shi yasa Allah yake gaya musu cewa tunda za ku iya yadda da annabtan Annabi Nuhu, su Annabi Idris, su Annabi Zakariya, sauran annabawa, su ma yadda aka ba annabi wahayi haka nan aka musu, me yasa ba za ku yadda da annabta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? An gane ko? To shi yasa sai Allah ya faro da labarin Annabi Nuhu. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhi. Me yasa aka faro da Annabi Nuhu? Malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa saboda shine farkon annabin da aka fara aikowa zuwa ga mushrikai. Daga kan zamanin Annabi Adam alaihi salam duniya tana tafiya ne akan musulunci. Kana nasu ummatan wahida. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, ko ba haka ba? Da duniya an kasance al'umma ce guda ɗaya, duk ana tafiya akan musulunci, da shi da ƴaƴansa, jikokinsa, har zuwa tafiya ta fara tafiya. To shan kafin Annabi Nuhu da ɗan zamani kaɗan sai aka samu waɗansu salihan bayi mutanen kirki masu tsoron Allah, waɗanda duk duniya ana ji da su a wannan lokaci. Su waɗannan su ne Waddu da Suwa'u da Yagusu da Yagusa da Ya'uqa da Nasra. Waɗannan salihan bayin sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya. To mutane waɗannan zamanuka sai suka ce suna buƙatar abin da zai riƙa tunatar da su game da waɗannan salihan bayin, sai su tsaya da ibada kamar yadda su waɗannan salihan bayi suka tsaya da ibada. To shikenan me za su yi? Sai suka ba da shawaran cewa su sassaka gumaka su sanya a suran waɗannan mutanen da sunayensu sai su ajiye. Duk lokacin da suke buƙatar wato jaddada imani a cikin zukatansu sai su rinƙa kaiwa ziyara zuwa ga waɗannan gurare. To haka nan suka sassaka waɗannan gumaka suka ajiye. Su ne Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wa qala la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan mutane guda biyar da zamani yayi zamani sai ke ɗan ya zo ya sawwala musu ya ce musu kun san me yasa aka ajiye waɗannan gumaka ba? Ai su ne abun bauta. Su jikokin sun zo ba san ma menene hikimar ta sa aka ajiye waɗannan gumaka. Sai shaiɗan ya ce musu su ne abun bauta, da haka su ne alloli, su ne suke karɓan ayyukan bayi, su ne suke kyautatawa bayi. Idan ka musu da'a za su baka abin da kake so a duniya, idan ko ka butulce musu shikenan sai su wahal da kai. Don haka sai suka tafi akan wannan aqidar, duk wanda ya ma gunki da'a to zai samu kyakkyawar rayuwa. Kamar yanzu yadda ake cewa idan ka kyautata wa iyayenka za ka wanye da duniya lafiya, ko ba haka ba? Idan ko ka wulaƙanta iyaye daga nan duniya za ka gani. To haka nan su ma a zamanin kan gumaka su ne suke mai wa'annan da wannan matsayin, koma sun kai ma matsayi na Ubangiji. To shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki da kafircin su yayi kafirci aka koma ana bautan gunki, sai Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam zuwa gare su ya zo ya faɗakar da su ba a bautan gunki, ana bautan Allah Maɗaukakin sarki. To waɗansu malamai sun ce Annabi Idris shine wanda aka fara aikowa, amma dai jumhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa Annabi Nuhu shi ya sa ma'anan Allah Maɗaukakin sarki ya fara da inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. To shi Annabi Nuhu alaihi salam Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato wata baiwa ta musamman ta yadda ya bashi ya zauna tsawon rayuwa wajen shekara 1000 da wani abu yana raye. Shekaru 1000 da wani abu nan duk Annabi Nuhu bayan shekara 1000 idan ka ganshi matashi bai tsuha ba, shekara 1000 bai tsuha ba. Haƙoransa kuma suna nan gaba ɗaya, babu wani haƙori guda da ya faɗo. Shekara 1000. Shi yasa Allah ya ce Annabi Nuhu alaihi salam falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Ya zauna a cikin mutanensa yana da'awa alfa sanatin, shekara 1000 yana wa'azi, illa 50 aman, in banda shekara 50, wato shekaru 900.
da 50 Annabi Nuhu yayi yana wa'azi. To kafin a bashi annabta ma yana da shekaru da yawa. Bayan kuma an yi tsofana, Allah ya halakar da kafirai, kuma nan ma ya rayu na waɗansu shekaru. Don haka dai a taƙaice Annabi Nuhu ya zauna shekara 1000 da wani abu yana raye. To kun ga idan ka auna ibada ta Annabi Nuhu da ibadojin bayin Allah a yanzu da ma annabawan da suka biyo baya, akwai bambanci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin ku shine wanda Allah ya bashi tsawon rai, sa'an nan kuma ya bashi ikon aiki da wannan tsawon rayuwa akan ayyukan da'a na Allah madaukakin sarki. Wannan shine mafi alkhairi a cikin al'umma. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To amma duk da haka tsawon shekarun nan dai yana wa'azi, mutane nawa suka yi imani da shi? Mutane adadi mafi yawa wanda malamai suka tafi akai shine mutane 80. Shine adadi mafi yawa. Wa'ansu ma sun ce bai mutane da suka yi imani da shi ba su kai haka ba. Ku duba ku ga abu mamaki. Shekara 1000 Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi, in dai basira da fasaha da balaga iya isar da saƙon Allah madaukakin sarki babu wanda zai nuna wa Annabi Nuhu. Amma duk da haka saboda kangarewan kafurai a wannan zamani sun riga da sun ginu akan ɗabi'a ta bautan gumaka, yasa ba a samu ma waɗanda suka musulunta ba su ƴan ƙalilan mutane 80, maza 40 mata 40. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To bayan nan Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta isma kanu yaf'alu. Yanzu kam daga mutane 40 ɗin nan babu wani kuma wanda zai sake musulunta fa, ka haƙura kawai da wa'azin ma. Ko da za ka wuni wa'azi ka kwana wa'azi a ƙara maka waɗansu shekaru duban babu wani wanda zai musulunta. Ya ce a to ya Ubangiji, in dai babu wanda zai musulunta to daga ƙarshe ma za su rinka jawo waɗannan da suka musulunta ma suna halakar da su, menene amfanin su? Kawai Allah madaukakin sarki ina roƙon ka halakar da su. Shikenan Allah subhanahu wataala ya amsa addu'ar Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salam ya turo ruwan tsofana ya halakar da su. Shi yasa ake kiransa Annabi Nuhu wato Annabi Adam ne ƙarami. Saboda tun ran da aka yi ruwan tufana duk wanda kaga kuma yana raye a ban ƙasa na ɗan Adam ko Yajuju da Majuju ya fito daga zuriyar Annabi Nuhu. Ya fito daga zuriyar Annabi Nuhu kamar yadda daga shi Annabi Nuhu har zuwa mu daga zuriyar Annabi Adam, ko ba haka ba? To shi kuma Annabi Nuhu daga zamaninsa duk wanda yake raye ko ya fito daga zuriyarsa ne. Yana da ƴaƴa guda uku, Samu da Hamu da Yafis. Malaman tarihi suka ce ɗa guda ɗaya yana da cikakken ɗa'a da biyayya ga Annabi Nuhu, yana ma iyaye, yana kyautatawa iyayensa matuƙa. Shine daga ɓangarensa ne ya haifi waɗanda suke fararen fatan nan da Larabawa da Turawa da sauransu. Akwai ɗaya kuma shi kuma ba yabo ba fallasa, shine daga ɓangarensa ya haifi baƙaƙe. Ɗaya kuma kangararre ne, bai kyautatawa iyayensa gaba ɗaya, to shine ya haifi Yajuju da Majuju. Da haka su waɗannan Yajuju da Majuju su ma daga zuriyar Annabi Adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alƙiyama Allah madaukakin sarki idan ya tada mutane gaba ɗaya sai ya ce musu, ya ce ya kai Adam, a cikin kowane mutane 1000 za ka ba wuta ka santa mutane 999. Cikin zuriyar Annabi Adam za a ware dubu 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 zakkan shine mutum ɗai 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 su ne za su tafi aljanna. Shine fa hankalin sahabbai ya tashi. Mutane 1000 mutum ɗaya za shi aljanna? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum 990 gaba ɗaya daga dangin Yajuju da Majuju ne. Su ne. A kowane mutum 1000 za a ɗauko Yajuju da Majuju su ne 990. Kenan taran su ne za a ɗauko daga sauran mutane. Kun ga ko kafunan yau yadda suke da yawa, ai za a samu taran nan da yawa. Za a samu musulmai da yawa a ciki, ko ba haka ba? Ai kun ga Allah ya yawaita su. Yanzu idan ka auna a duniyan nan yawan kafuran da yawan musulmai ai sun ninninka. Ina fata an gane, sun ninninka su. Da haka idan aka ce an ɗauko musulman ma gaba ɗayansu aka ajiye mutum 10, aka ɗauko mutanen duniya gaba ɗaya aka kasa su gida 10, wataƙila musulman ba su wuce kashi ɗaya ba, ko da za su ɗara kuma ɗan kaɗan. Ina fata an gane. To don haka Annabi Nuhu alaihi salam aka ce shine ƙaramin Annabi Adam, daga zuriyarsa na duk mutanen da suke wanzuwa a yau tsakanin mutanenmu da Yajuju gaba ɗaya daga zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam. Wan nabiyina min ba'dihi, da sauran annabawan da suka biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salam, wanda adadinsu, wato haƙiƙanin adadinsu, Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sanin adadin annabawa nawa. Amma akwai wani hadisi wanda Abu Dharr ya rawaito, malamai sun yi magana akan wannan hadisi. Da alamu dai ya shahara a cikin al'umma, amma maganar ingancinsa ake tattaunawa. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawan da Allah ya aiko a duniya guda nawa ne? A wannan hadisi Annabi ya ce annabawa 120,000. Daga cikinsu kuma akwai manzanni 313. To wannan shine adadi wanda aka fi rinjayarwa, annabawan da Allah ya aiko. To su ne wannabiyuna min ba'di, da annabawan da suka biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Wa auhayna ila Ibrahima, Allah ya ce haka nan mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim shi ma kun san Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Jagora ne. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi jagoranci fannin wato addinin musulunci, wanda diga kansa duk wani annabin da Allah ya aiko kuma ya fito daga zuriyar Annabi Ibrahim. Sawa'un annabawan ɓangaren Bani Isra'ila, annabawan ɓangaren Larabawa, dukkansu daga kan Annabi Ibrahim dai duk annabawan daga zuriyarsa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ya yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Ismail da ɗansa Annabi Ismail, wa Ishaq da ɗan Annabi Ibrahim har wai wanda ake kiransa Annabi Ishaq, wa Yaquba da jikan Annabi Ibrahim wanda yake ɗaga Annabi Ishaq wanda ake kiransa Annabi Allah Annabi Yaqub. Wal asbab, asbab su ne ‘ya'yan Annabi Yaqub guda 12 ɗin. Su ne dangin Bani Isra'ila, duk ahlul kitabin da ake cewa Bani Isra'ila, Bani Isra'ila nan mutane ne waɗanda suka fito daga ‘ya'yan Annabi Yaqub guda 12 ɗin. Sai ya zamana kowane ɗa guda ɗaya daga ɓangaren sa zuriya ya fito. To zuriyan Bani Isra'ila gaba ɗaya mutane da ƙabilu ne guda 12. To su ne al-asbab. To su ma daga cikinsu an samu annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu wahayi. Wa Isa, haka nan Allah Maɗaukakin sarki ce ya yi wahayi zuwa ga Annabi Isa, wa Ayyuba da Annabi Ayyub, wa Yunus da Annabi Yunus, wa Harun da Annabi Harun, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman, shine ɗa ga Annabi wato Dawud. Wa ataina Dawuda, Allah ya ce mun ba Annabi Dawuda zabura, wani littafi wanda ake kiransa zabura, littafi ne saukake daga Allah subhanahu wataala. Shi zabura an ce littafi ne wanda yake ɗauke da surori guda 150. Amma dukkan wa'annan surorin ba maganan wani hukunci a ciki. Daga tasbihi, zikirin Allah sai wa'azuzzuka. Amma a ce wannan idan ya sata ga hukuncinsa, wanda ya sha giya ga hukuncinsa, wanda ya kaza ga hukuncinsa, duk ba a saukar da shi a cikin littafin zabura ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Wa rusulan, hakanan mun aiko waɗansu manzanni, qad qasasnahum alayka min qabl, wanda mun baka kissocin su, mun saukar da mun yi bayanin kissocin su akan ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam min qabl, kafin saukar da wannan sura. Kamar cikin suratul An'am an ba da labarin wa'annan annabawan, wa'ansu annabawa, kamar suratul Saffat akwai sunayen waɗansu annabawa. Allah ya ce kafin a saukar da wannan suran dai akwai waɗansu annabawa da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin. Don haka wannan suran kuma an ba shi labarin waɗansu kuma. Wa rusulan lam naqsusum alaik, waɗansu annabawan kuma ba ma baka tarihin su ba kwata kwata, wataƙila nan gaba za a baka tarihin su, wataƙila ko ba lalle ba ne a baka tarihin. Saboda dama hikimar da sa Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin magabata shine dan mu karanta yadda rayuwa ke tafiya, su magabata yadda suka tafiyar da rayuwarsu. Daga cikin magabatanmu akwai ƴan aljanna, akwai wuta. To idan aka ba mu labarin wani annabi da gwagwarmayar da yi da mutanensa, daga ciki za a ba mu labarin kyawawan halayen ɗabi'u na shi wannan annabi, da yadda ya tsaya da ibada, da ma waɗanda suka yi imani da shi, da kuma makomarsu. Sa'an nan Allah sai ya ba mu labarin waɗanda ya rayu da su ya ta gwagwarmaya da su na kafirai, da kuma irin ɗabi'unsu da halayensu da abin da suka rayu a kai, Da yadda suka mutu da kuma bayan abin da zai biyo a rayuwarsu bayan mutuwarsu, sakamakon su na wuta. Don haka wannan tarihin sai ya zamana ya jagorance mu a wurin rayuwar mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu wahala kamar yadda waɗansu suka wahala kafin su gano yadda ake tafiya ba. Ina fata an gane. To da zaran Allah subhanahu wataala ya fahimci adadin waɗannan annabawan da ya ba mu labari ya wadatar ga wannan al'umma, to ba buƙatar kuma sai ya jero sauran annabawa gaba ɗaya yana kiran sunayensu a cikin Alƙur'ani, ba fa'ida. Don haka Allah subhanahu wataala yakan kawo mana daidai abin da yake fa'ida, abin da zai amfane mu, wanda a wannan abin ya wadace mu, ba sai mun buƙaci wani abu ba. To shi yasa Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Akwai waɗansu annabawa da Allah madaukakin sarki bai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su ba kwata kwata, amma suna nan daga cikin annabawan Allah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Musa alaihi salam takliman, wato magana ta baki da baki. Wataƙila idan aka ce Allah yayi magana da Annabi Musa alaihi salam, ta iya yiwa zama ta wasiɗar mala'ika, ko kuma ya masa wahayi a cikin zuciyarsa kawai ya fahimci ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi. To amma sai dan Allah ya jaddada mana cewa magana ce ta kai tsaye da Annabi Musa alaihi salam, sai ya ƙarfafa ce wa kallama Allah Musa taklima, magana ce ta baki da baki, Allah yana magana Annabi Musa yana ji, Annabi Musa yayi magana Allah ya ba shi amsa. To wannan matsayi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa alaihi salam, shi kadai ya samu irin wannan matsayi cikin wa'annan annabawan da aka ambata gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma an san an yi Isra'i da Miraji, da ya hau can sama ya je Sidratul Muntaha ya gana da Ubangiji, suka yi magana ta kai tsaye. Wa'ansu ma suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah madaukakin sarki, ko ba haka ba? Wa qad qala qaumun ayana Allah jahratan wala gharwa fi fa huwa al-hibb wal khillu usratan. Wani malami yake cewa ai ba mamaki don an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ba abun mamaki ba. Da ai dama Allah ya fi son su sama da kowa. Sa'an nan kuma Allah ya riƙe shi ma badaɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Ya fifita shi akan sauran annaba. To menene a ciki dan Allah madaukakin sarki ya ba shi dama ya iya ganin Allah? An gane ko? Wannan mahalli ne na saɓani hatta tsakanin sahabbai. Su ma sun ta tattaunawa. Nana Aisha tace duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ya ma Annabi ƙarya. Wa'an sahabbai kuma suka ce sun rantse Annabi ya ga Allah. A'a, to ba sai a bar musu. Su ma sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nurun anna qad arahu. Bai ba su gamsasshiyar amsa, yake haske ne anna qad arahu. Ta duk inda na kalle shi, wato ta duk inda ya kalla haske bai samu ganin Allah ba, ko kuma a'a ya ga Allah ya zama ta duk inda ya kalla haske. Hadisin sai ya zauna haka. Amma dai wato magana dai da Allah madaukakin sarki yayi da Annabi Musa, yayi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kallama Allah Musa taklima. To sai Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin. Rusulan din yana alaka da sai abin da za a kaddara shine wa arsalna rusulan, mun aiko manzanni. Mubashirina suna masu ma muminai bishara, suna kiran mutane zuwa ga tauhidi. Sa'annan kuma suna musu albishir da cewa duk wanda ya zo ya karɓi tauhidi, ya bi karantarwan wa'annan annabawan, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau masa alƙawarin aljanna. Ya ɗau masa alƙawarin aljanna. Mutuwa ce kaɗai ta raba shi da aljanna. In dai mutum ya yi imani da annabi da abin da annabi ke faɗi, sa'an nan ya ci gaba da aiki tuƙuru, to idan ya mutu makomansa aljanna. Mubashirina kenan. Wa munzirina, masu gargaɗi kuma sun zo suna gaya wa mutane duk fa wanda bai yi imani da mu ba, wanda bai yadda da mu ba, mu manzanni ne na Allah ya aiko mu, duk wanda bai karɓi magana mu ba idan ya mutu makomarsa wuta. Bai da hujja, bai dalili, bai da wani uzuri a gaban Allah maɗaukakin. Shi yasa Allah ya ce, na yi hakan ne li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. An gane ko? Li Allah ya kuna linnasi, don kada mutane su kasance suna da hujjatun, wata hujja ala Allah ga Allah ba'da rusul, bayan wa'annan manzanni. Allah ce ya aiko manzanni saboda ya katse uzurin duk wani mai ba da uzuri.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza fanattabi'a ayatika nakuna minal mu'minin. An gane ko? Allah ya ce da na halakar da waɗannan mutane kafin a aiko musu manzo, saboda kowace al'umma Allah ya turo musu manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan. Laqalu, da a ranar tashin alƙiyama sai ce wa Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan. Ubangiji, to ai baka aiko mana manzo ba, mun manta da alƙawarin da aka mana tun fil azal, tun ana alamu zar, mun manta da wannan alƙawarin. Da ka aiko manzo ya zo ya tunatar da mu, ai da mun musulunta, da mun yi imani, da mun maka da'a. Amma yanzu kawai ka zo ka halakar da mu haka nan ba mu san da komai ba, kuma kace za ka kai mu wuta. To kun ga da suna da hujja a wurin Allah akan Allah ko? Allah ya ce to dan haka Allah bai son wani ya kafa masa hujja. Bai so ya je yana gardama da mutane bayinsa. Da haka tun a nan duniya ya gama duk abin da ya kamata ya ba su na uzuri. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Wa kana Allah, Allah madaukakin sarki ya kasance azizan mabuwaye ne. Duk abin da Allah madaukakin sarki yake son ya tabbata, abun dole zai tabbata. Abin da Allah madaukakin sarki bai son ya tabbata kuma abun ba wanda ya isa ya tabbata. To tunda haka ne, kamar mai tambaya yayi tambaya ce, to ya Ubangiji, me yasa baka sa mutanen gaba ɗaya suka zama musulmai ba tunda kai azizu ne? Allah ya ce ai hakiman ne, azizan hakima, akwai hikima. Da haka daga cikin hikimarsa ya san wanda ya cancanta ya zama mumini, ya san ko wanda ya cancanta ya zama kafiri. Saboda dukkan waɗannan ɓangarorin guda biyu ya sanya musu makomansu. Idan dukkan mutane suka zama muminai, to wuta menene amfanin an halicci wuta? Menene abincinta bayan an yi tashi alƙiyama? Idan aka ce dukkan mutane kuma kafirai, aljanna fa da Allah madaukakin sarki ya tanada, ya sa duk wani nau'i na jin daɗi da ni'ima a cikin aljanna, wa'anne ne za su shiga wannan aljanna? A yanzu alal misali, ko kai ka tara mutane ka kirawo za a yi walima a gidanka, ka tana da nau'uka na abinci da abin sha da komai ka ajiye, sai ba wanda ya zo, za ka ji daɗi? Kaga hakan ba zai ma daɗi ba. Kana buƙatar tun da ka gayyaci mutane, ka tanada musu abinci da komai da komai, kana buƙatar ka ga mutane sun taho. To haka nan Allah subhanahu wataala ya tanada aljanna da duk abun jin daɗi da ni'ima da kwanciyar hankali. An gane ko? Fala tadri nafsun ma za ma taksibu, fala tadri nafsun, me Allah yake cewa, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wani rai da ya san irin daɗin da Allah madaukakin sarki ya tanada wa mu'mini a cikin aljanna. Da haka sai ya tanada aljanna, ya sa akwai waɗanda ya cancanta su ga wannan aljanna, amma ba kowa da kowa ba. Shi yasa Allah ya kira kansa wa kana Allahu azizan hakima. Dukkan al'amuran da Allah madaukakin sarki yake zartarwa akwai hikima a ciki. Sai dai abin da ya rage, dan adam yana iya gane waɗannan hikimomin ko bai iya ganewa. Idan ka gane, ka gode wa Allah subhanahu wataala da ya ganar da kai hikiman da yasa ya zartar da wani abu. In baka gane ba, ka yi imani cewa lalle wannan abun daidai ne Allah ya, akwai hikima wanda kai baka sani ba. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
To bayan Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, Yahudawa ba su sallamar ba, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu fa har yanzu mu ga dalilin da za mu iya ba da shaidan cewa wai kai annabin Allah ba. Ba mu ga wa'annan dalilan ba. Dan haka har yanzu sun kangare, sun ce ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce to shikenan, ƙyale su. Lakinillahu, amma dai shi Allah madaukakin sarki, ya shahadu, ya ce da bima anzala ilaika, da abin da ya saukar zuwa gare ka na wahayi, ya ce da kai annabinsa ne, ya ce da alqur'ani kuma shi ya maka wahayin alqur'ani. Anzalahu, ya saukar da alqur'ani, bi ilmihi, da iliminsa shi Allah madaukakin sarki. Wato malamai suka ce abin nufi, alqur'ani yana ɗauke da wani ɓangare na ilimin Allah madaukakin sarki. Idan kana son ka samu ilimi wanda ya fito daga Allah madaukakin sarki, to ka karanta alqur'ani. Sa'annan kuma alqur'ani wato yana kunshe da ilimi wanda yake idan ka karanta shi zaka zama mai ilimi. Inda in ko baka karanta alqur'ani ba, zaka karanta sauran littattafan duniyan nan gaba ɗaya kana nan a matsayin na jahili. Ba za ka iya Ba za ka iya sanin abubuwa da hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane a kai. Sai ka ga mutum ya zauna shekaru da yawa ya karanta waɗansu ilmoma, amma idan yana aikata wani abu sai ka yi mamaki. Wanda yaro ƙarami ma ba zai aikata irin wannan abu ba in yana da ilimi. To asalin ilimi dai shine ilimi na Alƙur'ani mai girma, ɗan uwa. Anzalahu bi ilmihi, yana ɗauke da ilimi, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wal mala'ikatu, haka nan Allah ce su ma mala'iku sun shaida. To shikenan ai, ko ba haka ba? Wa kafa billahi shahida. Shaida idan ta kai ga Allah maɗaukakin sarki ta kammala. Ba a buƙatar shaidan wane da wane da wane. Dan menene ko Yahudawa da Nasarawa sai kun ba da shaidan annabi Allah ya masa wahayi, sa'an nan a yadda cewa annabin Allah? Kada ku yadda in kun ga dama, shi Allah ya riga da ya ba da shaida. Ya yadda, mala'iku sun ba da shaida, sun yadda. To shikenan. In kun ga dama ku yi duk abin da kuka ga dama, ko ku yi imani ko kada ku yi imani, ya rage naku. Amma dai kai annabi kana nan a matsayi na annabin Allah, manzon Allah wanda aka aiko. Wannan ba zai canza ka ce don Yahudawa ba su yarda da kai ba, ka an fidda ka daga cikin jerin annaban da Allah ya aiko. Allah ya ce a'a, hakan ba zai yiwu ba. Wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida, shaida ta isa idan Allah madaukakin sarki ya yi shaida. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, sa'annan kuwa suka kange mutane suka hana su bin tafarkin Allah madaukakin sarki, qad dallu dalalan ba'ida, haƙiƙa waɗannan mutanen sun ɓata ɓata wanda yake mai nisan gaske, ba sa iya dawowa kan tafarki. Saboda me? Sun haɗa laifuka guda biyu. Ga laifi na su ɗin sun kafirta, sun ƙi imani da Allah da manzannin Allah. Ba su tsaya a nan ba, suka ƙara kuma wani laifin na hana mutane kuma bin Allah da manzan Allah. To wa'annan laifuka guda biyu Allah maɗaukakin sarki ke sun isa su nisantar da ɗan adam daga sanin tafarki. Saboda me? Ga ƙa'ida ta Allah subhanahu wata'ala, idan ka halakar da mutane, yawan mutanen da ka halakar yana iya kai ka ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce kai kuma ba za ka taɓa samun rahmar Allah ba, saboda ka ɓatar da mutane da yawa. Saɓanin mutumin da ya tsaya shi kafiri kawai ba ruwansa, yana kafircinsa, amma ba zai jawo mutane zuwa ga kafirci ba, sa'annan kuwa waɗanda suke musulunci ko ba zai hana su ya dawo da su ya ce su bar musulunci ba, a'a, shi ya tsaya a kafirci, to shi yana da laifi guda. An gane ko? To amma wancan kafirin murakkab ne, yan wanda yake kafircinsa iri biyu ne, shi karan kansa da kuma waɗanda ya halakar da su. Da haka Allah ya ce qad dallu dalalan ba'ida, wato waɗannan sun ɓata ɓata wanda yake mai nisa. Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta suka ƙi imani da Allah da manzon Allah, wa zalamu, sa'annan suka yi zalunci. Wa'annan ma Yahudawa ne. Zalunci mafi girma da Allah madaukakin sarki yake nufi anan shine koyi siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zalunci ne, sun zalunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To sa'annan kuma bayan wannan zalunci, duk wani nau'i na sabon Allah da ya biyo akan bayan wannan zalunci, to ana ƙara gina shi, ana ƙididdige shi akan laifin kafircin da suka aikata. Da haka Allah ce innal ladina kafaru wa zalamu, sun yi kafirci sa'annan sun tsaya sun biyo da bayan kafircin da ayyuka na sabon Allah, na ta'addanci, na barna a ban ƙasa, lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah madaukakin sarki ba zai gafarta musu ba. Matuƙar suka mutu akan wannan, Allah ba zai gafarta musu ba. Ko kuma a nan duniya Allah subhanahu wataala ya ɗau alƙawari, su kam zai ba annabi da sauran mu'minai nasara a kansu, ba zai gafarta musu ba. Zai ba annabi da sauran mu'minai, ya halatta musu jinin wa'annan mutanen da dukiyansu da ƴaƴansu da komai Allah ya halatta, saboda su sun ƙi imani. Da ƙa'ida dama Allah madaukakin sarki ya halitta mutane, mutane ne masu bayin Allah ne masu daraja masu kima, amma sharadi ya zamana Kafin ka zama kana da daraja, kana da kima, kana da hurumi, ya zama kana da imani, ka yarda da Allah da ya halicce ka. Amma ran da kace baka yarda da Allah da ya halicce ka ba, an zubar maka da kimanka, da mutuncinka, da martabanka, da komai da komai. Ina fata an gane, da komai da komai. To don haka dan adam zai zama yana da hurumi kawai da kima a yayin da ya kasance yana bin dokokin Allah. Yanzu ku duba ku ga, idan wani ya yanke wa wani hannu, menene hukuncinsa? Zai ba da diyya na rabin mutum. Bai ba da diyya na rabin mutum saboda yana da kima da martaba. Amma ran da ya saba wa Allah, ya je yayi sata, to aka ce hannun ya koma bai da kima. Yanzu idan ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, sai a yanke wannan hannu. Yanzu ka auna ka ga da rubu'u dinar da rabin diyya na ɗan adam. Rabin diyya na ɗan adam ya kai miliyan 200 yanzu ake cewa ko? To yanzu kuma ya koma, tunda ya saba wa Allah ya yi sata, kuma an mai da hannunsa ya koma daidai yake da rubu'u dinar. Rubu'u dinar kuma ina ganin yawan sace 50,000. Dubu dinar yanzu in yayi ƙoƙari ya kai 50,000. To zaka zama kana da kima a wurin Allah, daraja, a yayin da ka kasance mai da'a ga Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon biyayya gare shi. To shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah ba zai gafarta musu ba, musamman idan suka mutu a matsayin su na kafirai masu zalunci. Allah ya ce a to shi nasu tasu ta kare. Lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ba zai shiryar da su zuwa ga tafarki ba. Tafarkin mene? Tafarkin zuwa aljanna. Saboda a ranar tashin kiyama idan aka tara mutane, idan za a tafi aljanna, wannan hanyar tana da tsananin duhu. Don haka sai Allah subhanahu wata'ala ya baka haske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato mumini zai kasance yana da haske a fuskarsa da kafafunsa da hannayensa daidai gaban alwalan nan gaba ɗaya. Duk wanda yake yaga zai iya tsawaita haskensa, yayi ƙoƙari ya tsawaita haskensa, wato haske zai kai ma ɗan adam iya inda alwalarsa ta tsaya. Idan kana mai yawan alwala, mai yawan kulawa da alwala, to haskenka zai ƙara bunƙasa ranar tashin kiyama, zai ƙara wanzuwa. Hasken mutumin da yake da alwala 10 ba zai yi daidai da wanda yake da alwala 20 ba. To wannan hasken da Allah Maɗaukakin sarki zai ba mutane a tashin kiyama, za su yi amfani da wannan hasken su zarce zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan kafirai da azzalumai ba sa samun wannan haske. Wannan hasken da zai jagorance su ba za su samu ba. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama, sai dai tafarkin wutan jahannama. Idan kaga sun shirye zuwa wani tafarki, to tafarki wutan jahannama. Khalidina, daga nan kuma sai an nuna musu a hanyar jahannama su bi wannan hanyar. Idan suka je suka shiga, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan wutar. Allah bai tsaya nan ba, ya ƙara da abadan, har abada. Wannan shine abin da ya fita da hankali. Idan aka ce mutum zai zauna a cikin yanayi na wahala, na ƙunshi da takaici har abada. Yanzu da Allah rayuwar nan da muke rayuwa a Najeriya yanzu, ga an ce za mu zauna ne har abada hakan nan. Wannan kadai bai ishe mu azaba ba? Rashin wuta, rashin kaza, babu kaza, babu kaza, wahalhalun nan da muke ta fama da su, inda an ce za mu dawwama har abada, ai da wahalar ta ishe mu. Amma sauƙin da muke tunawa, kowa idan aka ce azzalumai sun yawa, ya ce to daɗin da akwai mutuwa, akwai hisabi, ko ba haka ke cewa? Dan kowa ya san ba zai dawwama a cikin wannan yanayi na wahala ba. Akwai lokacin karewa. To duk abin da aka ce zaka dawwama a ciki, in dai wahala ne, to abu ne na tashin hankali. To shi yasa Allah ya ce khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Shi yasa idan ‘yan aljanna sun gama shiga aljanna, ‘yan wuta suka gama shiga wuta, Allah subhanahu wata'ala saboda ya ƙara tada wa ɗan wuta hankali, zai sa a kamo mutuwa a kawo ta tsakanin aljanna da wuta, sai a mata yankan rago. Sai a ɗauko ɓangare na hagu na wannan mutuwar, sai a jefar da ita ɓangaren ‘yan wuta, ɓangaren dama kuma a jefar wa ɗan aljanna. To nan ‘yan aljanna sai a ce musu, ku zauna cikin wannan aljanna da ni'ima har abada, ba mutuwa, yanzu an kashe mutuwa. Ko kuma ‘yan wuta kuma kun gani za ku zauna a cikin azaba har abada. To faɗin a gaya musu wannan kalmar kai wani nau'i ne na azaba. Wani nau'i ne na azaba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Don haka ƴan uwa, mu yi taka tsantsan akan wannan rayuwar da muke tafiya a ciki. Kada mu yadda mu aikata aiki na kafirci ko kuma mu biya wa kafirai ta wani fuska, kamar yadda Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku yadda ku karkata zuwa ga waɗanda suke kafuran nan, azzaluman nan, ku biye musu da ɗabi'unsu, da halayensu, da shawarorinsu. Allah ce fatamassakumun nar, da ƙarshe wuta za ta shafe ku fa, ko da ba ku dawwama ba, ko awa ɗaya mutum ya zauna a cikin wutan jahannama da Allah, ko wutan duniya ka zauna awa ɗaya ya za ka kasance? In dai a duniya ne ka zauna a cikin wuta awa ɗaya, kai minti 10 ai ba za ka iya rayuwa ba kuma. To, amma a lahira ba mutuwa, za a ma ɗan adam nau'uka na azaba wanda inda a duniya ne ya mutu so miliyan, amma bai isa ya mutu ba. Mutuwan ma wata rahama ce ta Ubangiji. To ɗan adam ɗin ba zai samu mutuwar ba. Allah tsare mu. Wa kana zalika, Allah ya ce hakan yasiran abu ne mai sauƙi alallahi a wurin Allah ba. Ba wai abu ne mai wahala ba, wai wani abun damuwa ba ne. Dan Allah madaukakin sarki ya kama kafiri azzalumi ya sanya su a cikin wuta sun dawama har abada, ba wani abu ne na damuwa a wurin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce Allah madaukakin sarki da ya halicci halittu ya nuna ya ce wa'annan da suke ɓangaren hagu gaba ɗaya ɗan wuta ne ban damu ba. Wa'annan da suke ɓangaren dama kuwa duk ƴan aljanna ne ban damu ba. Haka Allah madaukakin sarki ba abin da ke tada masa hankali. Shi azizu ne. Wa kana zalika ala Allah yasira, abu ne mai sauƙi Allah madaukakin sarki ya kona kafu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
To yanzu sai Allah madaukakin sarki ya kira mutanen duniya gaba ɗaya, da mushrikansu, da Yahudawansu, da Nasaransu, da sauran maza da mata gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya kira mutanen duniya gaba ɗaya. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Qad ja'akumur rasulu bil haqqi, lalle manzon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku bil haqqi da gaskiya. Addinin musulunci addinin gaskiya ne. Alqur'ani gaskiya ce. An gane ko? Min rabbikum, wanda wannan gaskiyar kuma ta zo muku ne daga Ubangijinku. Manzo ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku. Fa aminu, don haka ku yi imani. Ku yi imani, wannan umarni ne Allah subhanahu wataala ya ba mu gaba ɗaya, bai ɗauke wa kowa ba. Imani ko da wanda yake ko makaho ne, ko gurgu ne, ko wanda yake bebe ne, ko wani iri ne, yana iya imani. Imani bai abu ne wanda sai an fitar da dukiya ba, kamar zakka ba ce sai mai kuɗi. Ba aikin hajji ba ce sai wanda ya samu dama. An gane ko? Ba kamar sallah ba a ce sai wanda yake da kaza da kaza, sai wanda yake iya tsayuwa da makamantansu. Imani abu ne wanda za a kulla a cikin zuciya. Wannan idan aka yi wannan, to shikenan kowa ya ba shi dama sauran uka na ibada kuma gurgudun halin da Allah ya baka. Amma shi wannan imanin Allah ya ba mu gaba ɗayan mu dama muna iya imani. Sai dai wanda bai iya ganin annabi ba ko wanda da'awa bata kai zuwa gare shi ba. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasulun bil haqqi min rabbikum fa aminu, dan haka ku yi imani. Khairan lakum, wato yin imani shine abu wanda yake alkhairi a gare ku. Menene alkhairiyya a nan? Allah madaukakin sarki ya bayyana mana kamar yadda malamai suka rawaito a cikin tafsirai da yawa, suka ce abin da Allah yake nufi a nan, imani shine abin da yake alkhairi guda ɗaya tilau ga al'ummar duniya, wanda zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira. Kenan mutane waɗanda suke riƙe da imani su ne kaɗai suke ɗauke da alkhairi. Amma wanda ba imani a tare da shi, babu wani alkhairin da zaka samu a jikinsa. Babu alkhairin da zaka samu a jikinsa, gaba ɗayansa sharri ne 100%. Amma imani shine kaɗai wanda zai jawo alkhairi. To idan mutum yana da imani, to gwargwadon yadda ayyukansa na ɗa'a da yake ƙoƙari wurin ibada, gwargwadon yadda alkhairinsa ke ƙaruwa ko kuma ya ragu. Ina fata an gane. Shi yasa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Mutum idan ya tsaya da ɗa'ar Allah gaba ɗaya bai sabon Allah, to imaninsa yakan kai 100%. To wannan lokacin ya zama waliyin Allah, makusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda babu wani nau'i na sabon Allah da yake yi.
In dai daga cikin manya-manyan laifuka, in banda ƙananu. Wa'annan ƙananu kuma Allah subhanahu wata'ala dama ya gaya mana, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Matuƙar ka nisanci manya-manyan laifuka, to ƙananan laifuka ba sai ka yi istighfari ba, Allah yake zai yafe maka. An gane ko? To idan mutum yana wani nau'i na sabon Allah, to sai imanin sa ya rabu. To shi yasa Allah madaukakin sarki, duk mutumin da yake da imani 100%, to wannan mutumin gaba ɗayansa 100% alkhairi ne, ba wani abin da zaka ga a tare da shi in ba alkhairi. Amma idan yana da raunin imani, shi yasa so da yawa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, la yu'minu ahadukum hatta yukrima jarahu, la yu'minu ahadukum hatta, da makamantansu. Ɗayan ku imaninsa ba zai kammala ba sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Idan ka ciki ta waɗannan ayyuka na da'a gaba ɗaya, to imaninka yana iya kammaluwa. Allah madaukakin sarki ya kammala mana imanin. Fa aminu khairan lakum wa in takfuru, idan kuka kafirta kuka imani bayan umarnin da Allah ya baku, fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. Allah madaukakin sarki shine mamallakin samai da ƙasai, bai buƙata a wurin ku, babu wani abin da za ku raga wa Allah madaukakin sarki don ku imani. Allah subhanahu wataala mawadaci ne, mulkinsa yana da kamala da shi kowa, da haka bai buƙata da wani abu a tare da ku. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, masani ne game da waɗanda suka cancanta su zamanto masu cikakken imani da waɗanda suke masu raunin imani da ma waɗanda suka imani gaba da Allah ya san su. Da haka ba za a ma Allah ƙarya ba, ba a masa yaudara. Hakiman kuma Allah madaukakin sarki yana da hikima a cikin al'amuransa, shi yakan zaɓi wanda ya zaɓa, kamar yadda ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi annabta, ya fito daga cikin dangin Larabawa. To don haka hikimarsa ce ta hukunta haka, ya ga annabi ya cancanta ya yi haka. Da haka ba za ku ce wai sai annabi ya fito daga dangin Bani Isra'ila ba, zai yiwu ba. Allah madaukakin sarki dukkan mu bayin Allah ne, ya ga dama ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ba ruwan Allah, ko da na mace idan ta fi ka imani, ta fi ka kusanci ga Allah madaukakin. Dan shekara 10 idan ya fi ka imani, ya fi ka da'a, ya fi ka kusanci ga Allah madaukakin sarki. Balarabe idan ya fi ka imani, ya fi ka kusanci ga Allah madaukakin sarki. Idan kai ka fi imani a matsayinka na bakin fata, ka fi kusanci ga Allah madaukakin sarki. Allah bai kallon jinsin mu ko kuma fatar jikin mu ko tufafin da ake sawa ko kuma a wani gida ka fito, ba ruwan Allah da wannan. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yana kallon zukata ne da kuma ayyuka kawai. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Na'am.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
To bayan Allah subhanahu wataala ya tsaftace Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wanke shi daga zargin masu zargi, daga batanci masu batanci, ya tabbatar wa duniya cewa shi annabin Allah ne, manzon Allah. To ya koma kuma yana tsaftace Annabi Isa alaihi salam, saboda shi ma ana ta artabo game da matsayin Annabi Isa, ko ba haka ba? Ya kai ga waɗansu mutane suka ce a'a, shi ba annabin Allah ba ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai ya wuce matsayin annabi, shi wannan ya zama Allah ma da kansa. To shine Allah subhanahu wataala ya bayyana bangarori guda biyu gaba ɗaya sun yi kuskure. Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi. Ma'abota littafi a nan su ne wato Yahudu da Nasara.
Dukkan suna ikrarin cewa kowane ɓangare suna bin littafi sauƙaƙe daga Allah Maɗaukakin Sarki, ko ba haka ba? To Allah ya kira su da suna wanda yake na girmamawa. Ya kuma abota littafi daga Allah Maɗaukakin Sarki masu ilimi, ku yi aiki da ilimin ku mana, ku yi aiki da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar muku, daga nan kuma za ku samu yardan Allah, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce la taghlu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka a wurin addinin ku fa. Addini Allah subhanahu wata'ala ya sanya addini ne wanda yake matsakaici, bai so ka ƙetare iyaka ta sama, bai so kuma ka kasa, ka kasance kana ƙasa, ka kasance khairul umur awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. An gane ko? Ka kasance ka bi tafarki, idan ka bi tafarki za ka kasance kullum kana tsakiya. Duk masu tsanantawa baka tare da su, masu wato rage matsayin abu kuma baka tare da su. Allah ce la taghlu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka a cikin addinin ku. Don haka ya za ku yi ba za ku ƙetare iyaka ba? Allah ce wala taqulu ala Allah illa al-haq, kada ku faɗi wata magana akan Allah madaukakin sarki in ba magana ta gaskiya ba. Kada ku ce Allah ya ce ayi kaza ko Allah ya ce a bar kaza, sai kun tabbatar Allah ne ya faɗa. Amma su abin da Yahudu suke akai, suna cewa addinin su Allah ya ce su kaza, alhalin ko ƙarya. Yanzu inda suka ce nahnu abna Allah wa ahibba, ina Allah madaukakin sarki ya ce su ƴaƴansa ne? Ina Allah ya ce su masoyansa ne? In ka ɗauko littattafan nasu gaba ɗaya su zo su nuna maka inda Allah ya ce su ƴaƴansa ne, babu. To wannan sun faɗi abin da Allah madaukakin sarki bai faɗa ba. Wala taqulu ala Allah illa al-haq. Idan ka ɗauko su kuma Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wani lokacin kuma suka ce Allah ne. Ina Allah madaukakin sarki ce Annabi Isa ɗana ne? Babu. To don haka wannan bidi'o'i ne da ƙage suka yi, suka danganta cewa wai Allah ne ya umarce su da haka. Allah ya ce wala taqulu ala Allah illa al-haq. Da haka ko da kai musulmi ne, ka tsaya akan abin da musulunci ya karantar. Ka tsaya akan Alƙur'ani da hadisi. Allah ya faɗi kaza, a ina gun yake? A cikin sura kaza, aya ta kaza, karanta za ka ga. A'a, Allah ya faɗi kaza, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba hadisi a littafi kaza, hadisi na kaza, za ka ga. Shikenan. Wala taqulu ala Allah illa al-haq. Innamal masihu. To ina gaskiyar take? Allah ya ce bari a gaya muku gaskiya in ma ba ku santa ba. Innamal masihu, sane dai kawai abun sani, Almasihu shi wato Almasihu wato Isa ibn Maryama. Isa shi Almasihu wato alkunya ce ta Annabi Isa alaihi salam. Abin da yasa aka ambace shi Almasihu, wa'ansu malamai suka ce saboda duk inda ya taka yana tafiya sawunsa ba za ka iya ganin sawunsa ba. Da haka wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shafe sawunsa ba za ka ga inda ya taka ya tafi ba, ko da kan yashi ne ya taka ya tafi ba za ka gani ba. Shi yasa aka kira shi Almasihu. Amma asalin sunansa Isa, Isa ibn Maryam, Isa ɗan na Maryam. An gane ko? Da haka shi Annabi Isa alaihi salam, abin da yasa Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryam, malamai suka ce akwai hikimomi da yawa a cikin wannan. Abu na farko, wato Allah ya danganta Annabi Isa zuwa ga Nana Maryamu saboda bai da mahaifi. Sa'an nan kuma Allah ya tsarkaka shi da tuhumar da Yahudawa suke masa cewa wai ɗan Yusuf Najjar ne. Da ɗan Yusuf Najjar ne sai Allah ya danganta shi zuwa ga mahaifi. Saboda dukkan mutane Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ka kira mutum da sunan babansa, wannan shine adalci. Bai ce li ummahatihim ba. To shi Annabi Isa alayhi salam Allah ya tsarkaka shi tunda Allah ya halitta shi ba mahaifi, wannan daraja ce a wurin Annabi Isa alayhi salam. An gane ko? To ya wanke shi daga ɓangaren tuhumar Yahudawa. Sa'an nan ce Ibnu Maryam, ɗan na Maryam ce. Me ke nuna maka? Ɗa na ɗan Adam wanda ɗan Adam ya haifa bai taɓa zamo Allah. Abun bauta ba zai yiwu ba. Ta ya zai zamo Allah? Sa'an nan kuwa ita na Maryamu, tunda Allah Maɗaukakin sarki idan suka ce Allah yana da ɗa, wane ne ɗansa? Annabi Isa. Wane ne, wace ce mahaifiyar Annabi Isa? Na Maryamu. Kenan ita na Maryamu ita ce matar Allah, ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce Ibnu Maryam, ɗan Maryam. Duk a cikin Alƙur'ani babu wata ta mace wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin ta ya kawo sunanta sai na Maryam.
Ya kawo sunan Maryam Maryam a cikin Alƙur'ani sama da gurare 30. Menene hikimar? Malamai suka ce ƙa'ida shine ga Larabawa yadda su suka sani. Idan mutum basarake ne ko mawadashi ne, akwai matarsa na aure, akwai kuma kuyangi. Duk matar da aka ɗaura mata aure da wannan basarake ko mawadashi, a bainar jama'a ko bai kiranta da sunanta, sai dai ya ce iyalinsa ko mamar wane ko mamar wance, haka nan zai rinƙa faɗi, saboda suna mutunta sunayen matansu na aure. Amma idan kuyanga ce wanda aka sayo da kuɗi ko aka ba shi kyautarta, zai kira ta da sunanta ƙarara. To tunda bayi ne ake musu irin wannan a bayyana sunayensu, da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira na Maryamu don a san cewa Allah bai da mata. Ku Larabawa ai kun sani, babban mutum idan yana da mace ba zai kira ta da sunanta ba. To nan kuwa Allah Maɗaukakin sarki ce Maryam, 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 Maryam har sama da 30. Dan wato shubuhan da su Yahudawa da Nasara suke kawo musu cewa Annabi Isa dan Allah, a cire musu wannan shubuhar. Innamal Masih Isa ibn Maryama. To shi wannan din Rasulullahi, kalima ta gaskiya ita ce manzon Allah. Wa kalimatu, sa'an nan kuma kalima ta Allah. Menene kalimar ta Allah? Kamar yadda muka bayyana, shi bai da mahaifi. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya so a haife shi, sai ya tura wato mala'ika Jibril alaihi salam ya je ya busa iska a wurin Nana Maryamu, sai ta ɗau juna biyu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kun, wato wannan kalima ta kasance, Annabi Isa kai ɗan adam ne, yanzu za a halicce ka. Sai Annabi Isa ya kasance ɗan adam a cikin Nana Maryamu, sai aka haife shi. Wannan kalimar ita ce wa kalimatu, kalimar Allah ta kun. Dama Allah Maɗaukakin sarki ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Duk wani al'amarin da Allah yake son zartarwa zai ke kasance kawai, sai abun ya kasance. To wannan faɗin kun din shine kalimar, ba wai Annabi Isa shine kalimar ba. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ya jefar da wannan kalmar zuwa ga Nana Maryam. Wa ruhun minhu, da kuma shi Annabi Isa ruhi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda sauran mutane ma gaba ɗaya ruhi ne na Allah. Yanzu ruhin mu gaba ɗaya daga Allah ne. To amma shi bambancin Annabi Isa alaihi salam, waɗansu malamai suka ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da mutane gaba ɗaya a alamin zarra, da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya shafe bayan sai gaba ɗaya zuriyar Annabi Adam muka fito, amma muna nan kaman ƙwayar zarra. A nan lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana alastu bi rabbikum, kun yadda ni ne Ubangijinku? Muka ce bala, muka ce gaba ɗaya mun yadda. Shahidina, mun ce da kuma kai ne mahalicinmu, idan muka zo duniya za mu maka da'a, kai kaɗai za mu bauta maka, ba za mu haɗa ka da komai a wurin bauta ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya san mun manta da wannan, ko akwai wanda yake tunawa? Ni dai ban tunawa. To dan haka Allah sai ya aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya su tunatar da mu alƙawarin da muka yi da Allah. To a nan lokacin da Allah zai maida mu, sai ya maida kowanne a bayan mahaifinsa. Sai ya riƙe ruhin shi Annabi Isa alaihi salam tunda bai da mahaifi. Sai ya riƙe ruhinsa. Bai tashi sake ruhin Annabi Isa ba har sai lokacin da zai aiko mala'ika Jibril. To shi yasa Allah ya ce wa ruhun minhu. Shi Annabi Isa bambancin ruhinsa da sauran ruhin mutane, su gaba ɗaya an maida ruhinsu zuwa ga baya yaƙin mahaifansu. Amma shi Annabi Isa an riƙe ruhinsa sanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya aiko da ruhin Annabi Isa alaihi salam. An gane ko? Fa aminu billahi wa rusulihi, dan haka ku yi imani da Allah da manzanninsa gaba ɗaya, kamar yadda sauran manzanni suke a wurin Allah, haka nan shi ma Annabi Isa manzon Allah ne, bayi da wani matsayi sama da annabta, sama da manzanci babu. Matsayi na ƙarshe da ɗan adam zai samu a wurin Allah shine manzanci. Duk wanda bai samu manzanci ba yana ƙasa. An gane ko? Daga nan kuma akwai annabta amma ba manzanci ba. Daga nan sai waliyin Allah da makamantansu. An gane ko? To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Isa alaihi salam matsayi na manzanci. Da haka a kira shi Abdullahi wa rasuluhu. An gane ko? Amma bai kai matsayin Allah ba ko kaɗan. Fa aminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha. Kada ku ce shi annabi abun bauta ne guda uku. Akwai ɗa, Akwai ruhi, akwai mene, ko ba haka ba suke cewa? Yawwa, da da ruhi da kuma menene nasu. Abin da suke nufi dai Allah Allah ne, sa'annan Annabi Isa ma Allah ne, sa'annan mahaifiyarsa ita ma Allah ce. Allah tsare mu daga bata. Maganganu ne waɗanda hankali ma bai kama su. Da haka idan kana son ka fahimci gaskiya, sai ka karanta Alƙur'ani. Intahu, ku hanu diga wannan, wala taqulu salasa, intahu, ku hanu, kada ku sake faɗin haka. An gane ko? Khairan lakum, wato wannan hanuwan shine kadai alkhairi a gare ku. Amma duk wanda bai hanu ba, to ya aikata sharri wanda yake shine sharri mafi girma. Innama Allahu ilahun wahid. Abun sani dai kawai, Allahu shi Allah ilahun abun bauta ne wahidin guda ɗaya, bai karɓan shirka. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi a ce yana da mata ko yana da ɗa. Ba zai, Allah madaukakin sarki ce ya tsarkaka daga wannan, bai da buƙata. Subhanahu ay yakuna lahu walad, ya tsarkaka da ashe yana da ɗa. Lahu ma fis samawati wa fil ard, duk halittun da ke cikin sammai da ƙasa mallakar sa, me zai yi da ɗa? Me zai yi da ɗa? An gane ko? Lahu ma fis samawati wa fil ard wa kafa billahi wakila. Allah madaukakin sarki ya isa ya zamanto wakili mai ba da tsaro game da halittunsa waɗanda suke cikin sammai da ma waɗanda suke ƙasai, bai buƙatar taimako bare ma ya nemo ɗa ko aboki ko makamantansu. Da haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana kamalarsa. Dan adam idan aka ce bai haihuwa, kun ga akwai matsala, akwai naƙasu a tare da shi. Amma shi Allah subhanahu wataala kamalar ita ce ake bai haihuwa, lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sai ya ba mu iko aiki da shi. Abin da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين، واجعل النصر حليفهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل الهزيمة على كفار بني إسرائيل يا رب العالمين. اللهم دمرهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا جبار. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.